Lokacin da abin da yasa aka ƙirƙiro su. To sai mu shiga yanzu shi wannan taro da aka yi a nan New York, nan ga America inda muke. To an yi wannan taro na United Nation wannan satin duka da ya gabata, shugabannin ƙasashe da ministoci da sauransu dai duka sun zo dai, kowa je ya kawo hajar shi ya ajiye a saman table na United Nation General Assembly. Donc 79e session de l'Assemblée Générale de l'ONU. To abin da ya ƙara jan hankali na a cikin duka waɗanda suka yi ta maganganun wannan, akwai magana ta minister na Mali wanda ake ce ma shine kuma porte-parole du gouvernement na abin ne na Mali, shine wanda ake ce ma Abdullahi Maiga. Abdullahi Maiga daman ina gani 2022 ya yi wani mayan speech da ya yi. To wannan karan ma a yau ya yi wani, donc vraiment ya yi wani speech wanda za a kasance an rubuta shi a cikin kundi na tarihi. Donc vraiment il a délivré un discours historique, un discours magistral. Kuma a cikin wannan discours kin ya faɗi ababe da yawa masu muhimmancin gaske, wanda ya nuna yanda suka nemi su waɗannan ƙasashe na AES suke nema su kuɓutar da kansu daga mulkin mallaka na Faranshi da sauran ƙasashe na duniya waɗanda suka mun mulkin mallaka. Yanzu mu ƙasashe ne na AES wanda muke cin gashin kanmu, ƙasashe ne wanda a yanzu muke gwagwarmaya ta samun incin kanmu na ainihi, ba wancan incin kai ba da aka bamu na jabu na bisa kan takarda. Bayan ya yi waɗannan bayanai kuma ya tona asirin ƙasashe da dama waɗanda suke nema su ga bayan AES, musamman ƙasashe na tura mulkin mallaka, su ne waɗanda suke kamar su Faranshi da su Amerika, waɗannan su ne duka yake tuguma. Kuma ya jinjina ma Rasha da Iran da Turki da waɗannan ƙasashe da wanda suke kama mu yanzu ƙasashen AES a game da makamai da suke bamu don mu tackling, don mu samu mu yaƙi waɗannan 'yan ta'adda da suke addabali wannan yanki namu, don mu samu mu zamana da ƙafafunmu. Bayan haka ya yi magana a game da katsalandan da ita Mali wannan da ita Algeria take ma Mali. Algeria makwabciyar Mali ce, amma kun gani irin ababe da suke faruwa. Kuma hallo ya ƙara tugumar wannan ƙasar Ukraine da yanda Ukraine suka zo su ma suka kama ma wa'ancan 'yan tawaye ko 'yan ta'adda na su gani dai sun zo sun ƙara kawo hargitsi a cikin Mali. To da ikon Allah an samu ana nan a yanzu haka ana fatattakarsa a Tinzaouaten, wannan yaƙi na Tinzaouaten da ake nan ake yi. To amma Algeria daman can baya mun ce muku abin da suke yi suna ma Mali zagon ƙasa ba wani abu ba ne, kuma shi abin intérêt ne. Abin su Algeria suna gani akwai abin da za su amfana, shi yasa suke ma Mali waɗannan abubuwa. Kuma a nan shine maganar da nake da yawan abin ne nasiha da nake yi musamman ga gwamnatin ƙasata ta Nijar CNSP na Algeria, fa dole ne sai mun yi taka tsantsan, duk da yake akwai intérêt tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma akwai hulɗa, akwai alaƙa mai kyau tsakanin Nijar da Algeria. To amma wannan alaƙa ta Mali da ita da Algeria dole ne sai an shigo, musamman mu sai mu amfani da ƙwaƙƙwarar diplomasiya, musamman Niger, c'est le pays le mieux placé. Kullum ina ƙara maimaita shi, in kun diba fashin baki da ne na baya za ku gani tun ma kafin ma a kai attaque kin Tinzaouaten na kawo muku da ababen da yasa Algeria ita batta so kwata-kwata wani abin da zai shahi Niger ko kuma wata matsala ta faru a Niger. Saboda haka da Algeria da Niger yanzu har suna haɗaka ma na ganin sun yi kamar wani haɗaka na sojawa wanda za su yi kama a yanki na Algeria da Niger na tsaro, saboda akwai wannan project kin da gare su, wannan le méga projet da gare su na pipe na gazoduc kin wannan wanda zai fito daga Nigeria ya bi ta Niger ya shiga Algeria. Algeria sosai wannan abin babban projet ne wanda ba su so ko kaɗan abin da ya shahe shi. Shi yasa duk abin da ya shahi Niger za ku ga Algeria tana taka tsantsan. Kun ga ko da aka yi ambaliya a Niger, Algeria ta kama Niger taimako, amma kun ga a Mali tunda da ita da Mali yanzu, musamman yanzu wannan discours kin da shi Abdullahi Maiga yayi waɗannan kwanaki da za su zo, dan yawanci duka magana ce za a yi. Ina mai tabbatar muku duk kafafen da ku buɗe Wannan discours kin na Abdullahi Maiga a gobe shine zai ta yawo a ko ina, shi zai yawo. Wannan shine abin da zai faru. Kuma tuni kafafe na Algeria, tunda ina bibiyar su, tunda in kana fashin baki ko ina labaru na duniya sai ka nemo ka san abubuwan da suke faruwa. Mu saboda aikin mu ne da muke yi na wayar ma 'yan Afirka kai, musamman ƙasashen mu na AES, wanda yanzu muna nema mu tsaya da ƙawahuwan mu. Kenan duk wani abu wanda muka san zai cutar da mu ko abin da zai amfane mu, to shine muke hangowa mu kuma sai mu ba da shawara ga gwamnatocin mu. Ababen da muka ga zai cutar da su sai mu gaya musu, mu ce to wannan abin a kiyaye. Ababen da muka ga zai amfane su mu ce to wannan abin ga shawara nan mun ba da. Kuma Allah sa a yi aiki da irin shawarwarin da muke ba da, kuma alhamdulillah suna aiki kuma suna shuraren duk abin da muke yi sau da ƙafa. To don haka